Juwairiya ba ta group, shi yasa kullum nake ja muku hankali. Ubangijin da kika so ni ko kuka so ni domin shi, Allah Ubangiji ya fi ni son ku. Allah ya fi ni son ku. Allah ya fi ni son ku. Amma abin da nake so ku sani shine ni ba na group. Duk wani group da kuka gani a Facebook, a ina, a Instagram, ana cewa Juwairiya, Juwairiya, ba na yi. Duk wani magani da kika ga an ɗauki hoto na an liƙa, ana ta batsa, ana wani abu, a ce Juwairiya ne, wallahi billahi ba ni bane. Guda ɗaya, wani page ɗin media da na sani guda ɗaya, gashi nan a tsaye a nan, shine Salaha TV. Gashi a tsaye, shine Salaha TV, the only one I know. Amma duk wasu wanda za su je su ɗebo wani abu su sa hoto na, wallahi ba ni ba, ni ba na group. Muna ganewa? Ba na group. Amma duk abin da kike so na tambaya, ki tambaye ni, ki kira ni. In naga miss call biyu, uku, in Allah da zan kira ki. Muna ganewa? Wannan shine, ki tambaye ni baki da baki. Wani group da ni ba na, ni na mai da group kamar dodorido. Ba ni ba, kowa da abin da ya yarda da shi anyway. Mun gane ko? Yau wannan shine. Allah ya sa mu dace. Sauran malamai da suke group, Allah ya dafa musu, Allah ya dafa musu, Allah ya sa mu yi na tsoron Allah, Allah ya rufe asiri. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya sa
tallafi.
Ye ku yan tallafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An yi magana ne akan a jawo mata kunne akan masu zuwa karɓan fom ɗin tallafi. Wallahi da gaske ne, wani tallafin zaki samu ₦5,000 ne, wani tallafin ₦20,000 ne in yayi yawa. Amma wannan tallafin sai ki duba ke karan kanki, za ki iya ɗaukan tallafin 100,000 ki bayar. Amma ɗazun mun yi maganar yawon banza ko? Wata dan ta fita yawon banzan ne a ganta ta je ta yi wannan cakuɗe ɗaya shine za ta je don a ganta ita ma a wurin. Ba wani don Allah. Akwai wanda 5,000 ɗin da gaske ne wallahi za ta fata, zai mata amfani. Da ta je yawon maula, in dai tallafin zai samu na wannan 5,000 ɗin, wallahi za ta karɓa, zai mata amfani ko fiye da haka. Amma da yawa majority, wallahi billahi, mun fi ƙarfin wannan tallafin. An fi ƙarfin tallafin, amma saboda zuciya irin namu, bara mu bar 'yan uwanmu su karɓa tallafin su ba, su sa hannu su karɓa tallafin. Ke kin toshe ma wasu, kin zo kin karɓa, kin hana su samu, ina amfanin shi? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai kun so ɗan uwanku abin da ku so kanku. That is true. To amma ke kin san kin buga, ko kuma ki ɗauka ki tara ƴaƴanki gabaki ɗaya, yara biyar, 10, ku je ku karɓa 20 20, ki zo ki tara dukkan ku je karɓan tallafi. Ina amfanin haka? Ke kina ganin wannan kin karɓa abin da ya dace da ke, to bai dace ba. Mu yi abin da ya dace da mu don mutuncin mu da kimu da darajar mu.
Kanwarta ce take aure da mijinta, amma matsalar shi ne yana bugun ƙasa. An yi an yi raba ta da shi, amma hakan ya ƙi. Shi ne muke nema mata addu'a, idan mai shiryuwa ne Allah shirye shi, in ko ba mai shiryuwa ba ne Allah ka ƙarshen wannan zama.
Abin da ban gane ba shine an yi an yi a raba ta da shi kamar yaya? Yana
Ma'ana an yi auren ya rabu ya gagara.
Abin da nake nufi ba, kin san daiwa cewa da yana ciyar da ke haram, ya shayar da ke haram, ya maka sutura na, ya miki sutura na haram, kuma kin san meye hukuncin cin haram. So problem din shine ba ta da iyaye ne, iyayen masu ma kalan bugan kasan ne. Ku yi haƙuri, idan ba haka ba an za a yi ƙarfi da ƙarfe ya ne a taimake ta, because akwai tashin wannan mai yadda ake ce an yi an yi a raba kaman yaya, ban gane ba. Ya za a yi a yi a raba kaman yaya? Sai dai iyayen ma irin kalan ne, don ba mu san waye iyayen ba. Wannan shine. Amma muna da kotunan musulunci, muna da kotunan musulunci. Mun sani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ata arrafan aw kahina aw sahina fasalu an shay'in fasaddaqahu, ya ce lam taqabbal lahu salata 40 yawman. Wani kaula faqad kafara bima jaa bihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaushe zaki zauna gindin irin wannan, kuma ana ciyar da ke, ana shayar da ke, ana miki sutura ta haka, kuma a ce wai an yi an yi araba? Ni ban yadda an yi an yi araba ya gagara ba. Muna ganewa? Yawwa. To amma problem din shine ba mu duba mu gani, idan ta makale masa tana son sa. O ba ita ta kawo maganan ba? Yar uwa, okay, yan uwanta ne suka kawo maganan. To gaskiyan al'amari, abin da nake so shine, tunda kun ga irin halayyar da yake yi, zai yiwu a ya akwai dan tsafi tsafi ita ma a kanta. Mun gane? A tada da addu'a, ku dangin ku tada addu'a haikan, ku yi addu'a, ku yi sadaka, ku yi sallah, ku gaya wa Allah, ku kai kuka wurin Allah. Allah shine ubangijin gaskiya.
Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da ku, Allah ya kwato 'yar uwarku da iyayenta idan suna da rai, da ku 'yan uwanta, da mu al'umma musulmai, in Allah ya da za mu taya da addu'a, mu ma mu sa wannan yarinyar da take cikin wannan masifa, Allah ya ganar da ita, Allah ya ganar da ita, Allah ya fitar da ita cikin wannan masifa da bala'i. Mun gane? Yawwa, Allah ya rufa asiri, amma da ya taya ta da addu'a.